Ina zaune a wancan Ramadana, 17 ga watan Ramadana, akwai wani mutumi ya turo kuɗi, kuɗi ne aka turo masu makudan yawa a cikin watan Ramadana. Ya ce gashi ya turo ne da kuɗi, kuɗin sun kai kusan miliyan 10. A shago suka zo suka same ni, ina zaune. Sun suka same ni cewa wai gashi a yi aiki wa addini da sauransu, ya ga irin ƙoƙari da ake yi da sauransu da waye-waye. Mutane uku suka zo mun, ɗaya na san shi, biyu ban san su ba. Lokacin da suka zo suka zauna a shago, suka zo suka same ni, suka zauna da jaka. Na ce musu, suka ce an turo su ne kaza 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 kaza, ka san wannan? Na ce na san shi. Ce to kuɗi ne Alhaji wani ya cire, ce gashi za a zo a yi aiki wa addini da sauransu. Ya ce to kafin mu fara magana ku cire wayanku, ku kawo wayoyinku, dan ba zan yi magana idan kuɗin magana na ba. A malam, na ce a to ku tashi ku tafi. A to gaskiya ne ai malam. Na ce ku tashi ku tafi. Suka haɗo wayoyinsu, suka ce ni ma ba dan yi recording ba. Na ce ni ma ba dan yi recording din maganan ku ba. Na haɗa da wayoyinsu da nawa, na haɗa na ba wa makwabci na, na ce riƙe a shago. Da akwai biro kala ɗaya a aljihunsu, na ce ku cire wayannan birukan, ku cire su. Suka cire birukan, na haɗa su, na ɗaure a leda, na saka a cikin kwali a shagona. Na ce to mu yi magana, me ya kawo ku? Sai mu yi magana ku ji me ya kawo ku. Suka ce abin da ya kawo su shine honorable wani, Alhaji wani shine wanda ya kawo kaza kaza kaza, ya ga irin ƙoƙari da ake da sauransu, shine ce a kawo mun kuɗi, ga kuɗi na naira miliyan 8. Suka gama bayanansu da sauransu, na ce to alhamdulillah, na gode, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Na ce amma wannan kuɗi ku ɗauka ku mayar masa, ku ce masa na gode. Yanzu haliyan ni ba wani aikin addini da na sani wanda zan yi shi, ba wani aikin addini da na ɗauko wanda dan ce har miliyan 8 za ta ci wannan aikin, babu. Amma idan aikin addinin ya taso, ya riƙe kuɗin a wajensa, wallahi za mu yi magana ya kawo, sai ya zo aikin addinin. Suka ce a'a, wallahi zai ai ba zai ji daɗi ba ma. Ku ce masa nagode, Allah ya saka da alkhairi. Suka ɗauka sakinan, na je na karɓo musu wayoyinsu, na ce musu nagode, suka kama hanya suka fita suka tafi. Ashe kuɗi ba miliyan 8 ba ne, miliyan 10. Ya ce malam kaza kaza, ni ne wane wane. Na ce masa, muka gaisa da shi. Ya ce mun na ba da sako akan a kawo maka kuɗi, na ji baka yi magana ba, babu wani abu da shi yasa na ce in turba, ka san sana sha'anin yau. Na ce masa eh, lallai ƙwarai da gaske ranar 17 ga watan Ramadana an zo an same ni a shago, sun kawo kuɗi, amma ban karɓi kuɗi ba. Sun kawo kuɗi, suka ce mun miliyan 8, sun kawo kuɗi naira miliyan 8. Na ce miliyan 8 kuma? Na ce masa eh. Na ce amma ban karɓi kuɗi ba, na ce musu su ɗauki kuɗin su mayar maka. A yanzu haliyan ba wani aiki da nake yi na addini na kuɗi wanda ni na saka wanda zai ci miliyan 8, ban san shi ba. Amma idan aikin ya taso, wallahi zan kira waya in sa a nemo ka a yi magana a zo a yi aikin, amma yanzu babu yawa. Na ce su mayar ma da kuɗinka. Ya ce ai kuwa an samu matsala. Na ce ya to wannan dai ya rage naku, amma ni dai ban karɓi kuɗi ba, yawa ban karɓa ba. Ashe sun sabce nawa? Miliyan 2, har sun kasa, har sun fara cin kuɗin. To abin da ya sa ba mai masa da kuɗin ba, ana ta buge-buge a haɗo kan kuɗin. Yawa, to da na ga abin yana neman ya zama wani abu, to shine sai na ba da dan da ban faɗi labarin ba, ban faɗa ba, shiru na yi. Sai na ga kar su je su ɓata mun suna da sunan na karɓi kuɗin alhalin ba a bani ba. Yawa, ka san mutanenmu, ka san mutanenmu. To shine na fito na zo na yi bayani akan abin, akan lalle an ka kuɗi amma ban karɓa ba. Yawa, na ce he ka je ka ritsa suka karɓi kuɗinka. Yawa, shi da kuma ya matso su akan su mai masa da kuɗinsa. To ka ji fa kenan malam, ka ji kenan ɗan Najeriya. Eh, ɗan Najeriya.